Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce ba za ta yafe kisan Ayatullahi Ali Khamenei da aka yi ba, sannan kuma sai ta ɗauki fansa wurin waɗanda take zargi da hallaka jagoran addinin Musulunci na ƙasar. Wato wannan wani rahoto ne zafi zafin shi wanda yake tabbatar da cewa a daidai lokacin da ake shirye-shiryen gudanar da jana'izar jagoran addinin Musulunci da Iran Ayatullahi Ali Khamenei, wanda aka ware ranakun 4 ga watan 7 ɗin nan zuwa ranar 9 ga watan 7 a matsayin ranakun da za a gudanar da waɗannan wato shagulgula na wato binne, zaman makoki tare da jimamin jagoran addinin Musulunci na Iran wanda ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da ƙasar Amurka suka kashe a wato azumin Ramadan ɗin da ya gabata. Sai ga kwatsam masaniya ta hito daga Jamhuriyar Musulunci Iran da cewa ba su yafe waɗanda suka hallaka jagoran addinin Musulunci ba, sannan kuma za su yi duk mai yiwuwa wurin ganin cewa sun ɗauki fansar kisan jagoran addinin Musulunci ta Iran ɗin, wato Ayatullahi Ali Khamenei. Kamar da kuka sani dai, Jamhuriyar Musulunci ta Iran dama tun lokacin ta ce ba za ta bari ba, sannan kuma irin wannan gaba ne ta mai da martane-martane zuwa ga sansanonin sojojin ƙasar Amurka da kuma kai tsaye zuwa ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da hare-hare mugga marasa wato misali, wanda duka wannan sun tabbatar da cewa har da kulle mashigin Hormuz da suka yi bai zama diya ko kuma makwafin rayuwar jagoran addinin Musulunci ta Iran ba. Jamhuriyar Musulunci da ta tabbatar da cewa tana yin duk wani mai yiwuwa da za ta tabbatar da cewa ta ɗauki fansar kisan jagoran addinin Musuluncin ƙasar na wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda a halin yanzu ake tsammanin sama da mutane miliyan 35 ne za su halarci jana'iza da kuma binne gawar jagoran addinin Musulunci ta Iran, wato Ayatullahi Ali Khamenei, da za a gabatar a wato sassa da birane da dama na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, tun daga babban birnin Tehran da kuma birnin Qom da kuma Mashhad, inda za a binne gawar tashi a mahaifar tasa. Sunana John Tech mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya samu dace. Shin kuna ganin ya kamata Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki fansar kisan jagoran addinin Musulunci ko ta bashi haka? Allah ya samu dace, na gode. Za a kulle babban birnin Tehran a ranar Talata mai zuwa, wato 6 ga watan 7 ɗin nan na 2026 da muke ciki. Wato wannan sabon rahoto ne ke tabbatar da ci gaba da shirye-shiryen jana'iza, zaman makoki da binne jagoran addinin Musulunci da Iran, wato Ayatullahi Ali Khamenei. Mahukunta a babban birnin Tehran, wato babban birnin tarayyar ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sun tabbatar da cewa za a kulle birnin na Tehran, wanda shine babban birnin ƙasar, saboda a sauƙaƙa zirga-zirga biyo bayan baƙin da za su yi cikowa su yi cincirin domin shaidar wato jana'izar jagoran addinin Musulunci da Iran Ayatollah Ali Khamenei, wanda za a yi sallar jana'izar sa a babban birnin Tehran na Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin, wanda daga ƙarshe a ranar 8 ga wata kuma a kai shi Mashhad domin a wato binne shi inda can ne mahaifarsa. Wannan dai na zuwa bisa ga wato hasashen akalla sama da baki miliyan 35 ne za su hallara domin shaidar jana'izar jagoran addinin Musuluncin Iran Ayatullahi Ali Khamenei, wanda za a yi a babban birnin Tehran ɗin, sannan kuma wasu sassa irin su Qom da kuma Mashhad, waɗanda suke da matuƙar tasiri da muhimmanci a ci gaba da wato shirya bukukuwan jana'izar na jagoran addinin Musulunci ta Iran Ayatullahi Ali Khamenei. Tun dai a baya hukumomi a Tehran sun sanar da ranar 4 ga wata zuwa ranar 9 ga wata a matsayin ranakun da aka ware domin ci gaba da shirye-shirye, zaman makoki, binnewa da sallar jana'iza na jagoran addinin Musuluncin da za a yi a ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan kuma da makociyar ƙasar ta Iraki, wanda su ma za su yi kwatankwace irin wannan taro domin nuna wato solidarity da kuma jimamin rasuwar jagoran addinin Musuluncin Iran wanda aka shahadantar a watan azumin da ya gabata. Hukumomi a Tehran sun tabbatar da tsaro, sannan kuma sun tabbatar da cewa za su iya bakin ƙoƙari domin su tabbatar da tsaro a birnin da iyakokin ƙasar, domin baƙin da za su iya shigowa a yi wannan biki na wato jana'izar jagoran addinin Musulunci lafiya kuma a ƙare lafiya, sannan al'umma da suke cikin jimami a tabbatar da cewa an tsare masu rayukansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu. Wannan ba baƙon al'amari ba ne wanda ake tsammanin kamar ma Jamhuriyar Musuluncin za ta ɗaga wannan jana'iza da kuma wannan taro wanda ake ganin ko a yi shi a sirrance. Amma sai dai saboda zaman wannan jana'iza a matsayin irin ta farko da za a iya gani a cikin wa'innan shekarun, wato na wani mutum mai daraja a yankin na Gabas ta Tsakiya da Yammacin Asiya da duniya ga baki ɗaya, wanda ake tsammanin cewa za a samu cincirundon jama'ar da ba a taɓa samun irin shi ba a 'yan wa'innan shekarun a cikin wannan birni ga baki ɗaya. Suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Allah ya samu dace, na gudu.
Mahukuntan Isra'ila sun bayyana cewa sun yi nasarar kama wani Ba'amurke haifaffen ƙasar Amurka wanda yake zaune a ƙasar Isra'ila, yayin da suke zarginsa da gabatar da ayyukan leƙen asiri ga hukumomin ƙasar Iran. An kama wani Ba'amurke haifaffen ƙasar Amurka mai zama a Isra'ila da laifin leƙen asiri ga hukumomin leƙen asirin ƙasar Iran a cikin gidan ƙasar Isra'ila. Hukumomi a cikin ƙasar Isra'ila sun bayyana cewa sun kama wani ɗan ƙasar Amurka amma mazaunin ƙasar Isra'ila bisa tuhumarsa da gabatar da waɗansu ayyukan leƙen asiri tare da hulɗa da waɗansu jami'an leƙen asirin ƙasar Iran ta hanyar ba su waɗansu bayanan sirri.
Wanda aka zargin mutumin yana aiwatarwa. Masu binciken sun bayyana cewa an samu nasarar kama wannan mutumi ne a ranar 9 ga watan Yuni, yayin da aka kammala binciken farko zuwa yanzu, sannan aka miƙa shi gaban hukumomi domin ɗaukar mataki na gaba. A cewar jami'an Shin Bet, 'yan sandan cikin gidan ƙasar Isra'ila, sun bayyana cewa an kama wannan mutumi ne ta hanyar samunsa yana ɗaukan hotunan waɗansu gurare na tsaro masu matuƙar mahimmanci a cikin Isra'ila, yayin da ake zarginsa da cewa yana aika waɗannan saƙonni ne zuwa ga waɗansu jami'ai da ke da alaƙa da ƙasar Iran. Rahoton ya ƙara da cewa an samu ɗauɗauka ta naɗaɗɗun bidiyoyi na waɗansu mahimman gurare masu matuƙar tsaro a cikin Isra'ila, sannan ana zargin cewa akan dukkanin wani aiki da wannan mutumin ya gabatar yana samun gwaggwaɓan biya, ma'ana ana biyan sa nan take daga waɗanda aka alakanta a matsayin waɗanda yake yi wa wannan aiki. Hukumomi da Isra'ila sun bayyana cewa a halin yanzu bincike yana ci gaba da gudana, yayin da a ɓangare guda suka zargi ƙasar Iran da ɗaukan waɗansu 'yan cikin ƙasar aiki a kan social media, ma'ana kafofin sada zumunta, domin samun waɗansu bayanan sirri tare da biyan su waɗansu kuɗaɗe masu yawa gurin tattara musu waɗannan bayanai. Izuwa yanzu dai wannan mataki ya kasance na zargi ne kawai, yayin da ake shirin gurfanar da wanda ake tuhuma a gaban kotu kafin daga bisani a tabbatar da cikakkun hujjoji akan abin da ake zargin sa akai.
Wato abin fa da yasa har yanzu Amurka ta kasa fita a wannan yaƙin fa, har yanzu mutane kamar ba kowa ne ya fahimta ba. Strait of Hormuz ne labai. Barka ji dalilin da yasa Strait of Hormuz ya zama very critical ma Amurka. Wato idan ka duba kashi 20, 20% na hada-hadan mai yana bi ta Strait of Hormuz ne na duniya. Bayan wannan, ana maganan kashi 25 na kayayyakin taki da ake amfani da su a duniya suna bin Strait of Hormuz ne. Kashi 25. Me haka yake nufi? Haka yana nufin cewa idan Amurka ta tattara ta bar yaƙin nan, ta bar Iran ta ci gaba da iko da Strait of Hormuz, ka san me babban kalubalen? Iran za ta iya saka ma Amurka takunkumi ita ma. Da zaran Iran ta mallaki Strait of Hormuz, Iran za ta iya saka ma Amurka takunkumi kamar yadda Amurka take saka ma Iran takunkumi. Ka gane rikicin da yake cikin wurin? So su sun zo da regime change, regime change bai faru ba, sun tattara sun tafi, kuma sun sake mallaka ma Iran Strait of Hormuz. So wannan tsoron shi ne dalilin da ya saka ga har yanzu haka an je wurin China ana neman ta saka baki Iran ta bar Strait of Hormuz ya koma yanda yake. Yanzu haka suna neman gudumawa ba ya bai zuciya kwanaki, amma yanzu still yana dawowa akan a sake komawa ƙasashen European nations su zo su shiga masa, ya za a yi a mayar da Strait of Hormuz ta buɗe. Amma wannan karan ba ta yaƙin soja ake so ba, duk hanyar da za a bi na diplomasiya a yi shi, saboda sun fahimci ƙarfin soji ba zai taɓa aiki a wannan wurin ba. Kofan gidansu ne. Ko yau ya kai ko yau Iran suka zama kamar 'yan ta'adda ne a wannan hanyar, ba zaman lafiya, ba wucewa, balantana a ce kuma ƙofar kasansu ne. Ka gane rikicin? So yanzu duk yanda ake shi zaka ga shugaba Donald Trump ya fito a shafinsa na Twitter akan cewa Iran ita ta nema a yi zaman nan. To amma gashi zaman da aka je a Qatar in kuma Iran in bata je ba, amma kuma Amurka sun tura wakilai. Ka nuna irin they are so desperate. Kalubalen na da mugun yawa. Ka cire maganan zaɓen sa, ka cire maganan Isra'ila ita ma ga zaɓe, ka cire maganan Greater Israel, ka cire maganan kalubalen da yake fuskanta. Iya yanzu Strait of Hormuz shine babban tashin hankalin mutanen. Wallahi da zaran aka bar Iran ta mallaki Strait of Hormuz, za a zauna a teburin manyan ƙasashen world powers na duniya da ita. Za ta iya saka maka sanction kuma za ta iya saka maka, saboda muhimmanci wannan Strait of Hormuz ya fi irin su Suez Canal wanda Egypt take controlling, ya fi shi. Shi ne rikicin da yanzu ake gaga ake ta hawa da sauka. Ana maka magana a iya asaran da Amurka ta yi, idan ka cire kuɗin da ta samu da kuma asaran da ta yi, to iya overall ta yi asaran dala biliyan 100. Kuma Iran tana ana harsashen Iran za ta samu iya kuɗin da za a haɗa mata na cire sanction ɗinta dala biliyan 300. Ana maka magana daga farkon yaƙin nan zuwa daga cire sanction MOU da aka yi, duka duka bai fi sati 2 nan ba. Daga wannan yarjejeniyar MOU da aka cima, Iran ta fitar da 36 million barrel na oil. Ana maka magana wajen $2.8 billion suka samu kawai so far, ko a iya mai da suke fitarwa yanzu da aka cire sanction, banda wasu kuɗaɗen su da ake sakewa da ake shirin sakewa. Idan kuma aka bar Strait of Hormuz, a shekara za su generating $800 billion. Kai ka ce Iran ta haƙura da Strait of Hormuz? Ha ba dan babana, ai yanzu an koma square one ne. Ai yanzu Amurka ba maganar regime change ko Isra'ila, duk da Isra'ila ta yawo ya fito yana cewa shi Allah zai ci gaba da yakan Iran waya mutu ya dawo, amma musan ba zai iya ba, sun fi ƙarfin sa, especially yanzu da kuɗi ya fara latsan hannunsu, suka ɗanɗana daɗin Strait of Hormuz, suka gano za su samu wani irin ci gaba za su kama kasansu. A za mu tsaya mu ga drama a ci gaba da bugawa insha Allah. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Iran ta ce ba za ta yi saku-saku da tsaron ƙasarta ba.
Sannan kuma da ƙere-ƙere da fasaha, sannan da ci gaba da haɓaka wato kimiyyar yaƙi. Wannan wani sabon barazana ce da Jamhuriyar Musulunci Iran ta tura ma ƙasashen duniya a daidai lokacin da ake tsammanin cewa za ta iya zaunawa teburin sulhu da ƙasar Amurka, wanda ake tsammanin cewa kowane lokaci daga yanzu za a iya cimma wata sabuwar yarjejeniya. Ƙasar Iran ta tabbatar da duniya cewa ba za ta yi wasa da fannin tsaron ƙasa ba, da na sama, da jiragen yaƙi, da kuma na'urori na leƙen asiri, sannan kuma wato da makamai masu cin dogon zango na kai tarzoma a sassan duniya gabaki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙara jaddada duniya cewa duk wanda yake tsammanin ya shiga wata yarjejeniya da ita, to ya tabbatar da cewa ya kau da kanshi daga makamanta, daga tsaron bododin iyakarta, sannan kuma da abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasarta, wanda ba za ta ba da mashiga tsinke ko kuma wata ƙofa da wata ƙasa za ta mata kutse ko ta sa mata wani takunkumi ko ta sa mata wata doka ta yadda za ta ci gaba da gudanar da abubuwan da suka shafi tsaronta ba da kuma batun tare da makamanta domin kai tarzoma. A halin yanzu ne wannan yana zama kamar wato barazana ce da hannunka mai sanda a ƙasashen duniya da suke tsammanin cewa ita Iran din za ta iya rattafa hannu a wata yarjejeniya zai zama ƙalubale ga missile ɗinta ko kuma tsaron ƙasarta ko kuma a base base ɗin sojojin ƙasar Amurka kusa da bododinta, ko kuma ta daina tallafa wa mutanen Yemen da Lebanon da kuma zirin Gaza, ko kuma ta watsar da wani shiri na musamman wato na batun sarrafa uranium ɗinta. Kenan dai babu sulhu babu kayansa. Jamhuriyar Musulunci ta yi wannan jawabi ne domin ya zamanto barazana da kuma bayani wanda ba sai wata ƙasa ta nemi wani ƙarin bayani tattare da shi ba na cewa no retreat, no surrender, no negotiation, no compromise, in dai akan abin da ya shahi batun kayan yaƙi ne da kayan tarzoma da leƙen asiri da tsaro da tattalin soji ba wanda ya shahi Jamhuriyar Musulunci Iran. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku irin wa'innan barazanoni da Jamhuriyar Musulunci take hitarwa a kwanakin nan, shin ba alama tambaya ba ce? Ba akwai abin da ake tsammanin kamar zai faru a kwanan nan ba? Allah ya samu dace, na gode.
Waɗansu abubuwa guda uku wanda suka yi matuƙar girgiza duniya kuma ake danganta su da shahararriyar ƙungiyar sirrin nan ta asiri ta Freemason, shin gaskiya ne ko har yanzu akwai waɗansu bayanai wanda ba a tabbatar ba? Shin da gaske ne akwai wata ƙungiya wadda ke juya manya-manyan al'amuran duniya kamar manya-manyan shugabanni masu mulkar duniya da kuma manya-manyan kuɗaɗe da 'yan kasuwar duniya? Gaskiya ne ko kuwa dai kawai wannan ya kasance labaran tatsuniya ne da kunne ya girmi kaka? A yau za mu duba cikin waɗansu abubuwa guda uku wanda suka sa ƙungiyar Freemason ta kasance mafi shahara kuma mafi samun cece-kuce a sassan duniya cikin dogayen karnuka. Alamar farko wasu ja babban cece-kuce shine alamar Eye of Providence, ma'ana alamar wani idanu da ke bayan dalar ƙasa Amurka guda ɗaya, wanda waɗansu jama'a ke alakanta wannan alama da ƙungiyar asiri ta Freemason. Da yawan mutane suna danganta wannan alama da alamar ƙungiyar, sai dai waɗansu masana sun bayyana cewa wannan alama alama ce mai zaman kanta wacce ke da tarihi mai matuƙar tsawo tun kafin ma sanuwar wannan ƙungiya. Alama ta biyu mai matuƙar girma shine tarihi ya tabbatar da cewa mutane da dama daga cikin manya-manyan shugabanni da kuma manya-manyan masu mulki, attajirai da kuma 'yan kasuwa sun kasance mambobi na wannan ƙungiya. Babban abin da ya ƙara haifar da babban cece kuce, shin kasancewa kaɗan wannan ƙungiya ne yake baka tasiri, ko kuma kasancewar waɗannan shahararrun mutane a cikin wannan ƙungiya yasa ƙungiya take samun tasirin yawan ambatanta a sassan duniya? Mataki na uku, ina magana ne akan wani babban sirri wanda ya haifi dukkanin ƙa'idojin makirci kuma ake ganin sa a halin yanzu a sassan duniya. Ina magana ne akan waɗansu manya-manyan tarurruka na ƙungiyar wanda ake gabatar da su a cikin sirri, wanda ba a fitar da su ga idanun duniya, lamarin da haifar da babban cece-kuce, al'amarin da ya janyo waɗansu ke ƙirƙirar waɗansu manya-manyan labarai wanda suke danganta su da asalin ƙungiya. Sai dai har kawo yanzu babu wata hujja tabbatacciya wadda ke nuna wannan ƙungiya tana sarrafa duniya a aikace da kuma waɗansu abubuwa waɗanda ake ganin dole sai ka kasance memba daga ciki sannan za ka iya aiwatar da su a faɗin duniya. Tambaya ta a gare ku dai a nan ita ce, shin ƙungiyar Freemason ta kasance ƙungiya ta taimakon al'umma kamar yadda asalin 'yan ƙungiyar suke dangantawa, ko kuwa dai akwai wani ɓoyayyen sirri wanda ba a bayyana ba? A darasi na gaba za mu bayyana yadda ake shiga wannan ƙungiya ta Freemasons da kuma abubuwan da tarihi ya tabbatar game da ita.
Iran fa ba ta wasa fa, na rantse muku da girman Allah ba ta wasa. Wani hari da Iran ta kai ne a embassy ɗin Amurka da ke can Baghdad, Iraq. Kun san Iran ta samu labarin cewa Amurka tana yin ƙoƙarin yin juyin mulki a cikin Baghdad a yanzu haka, a cikin Iraq gabaki ɗaya, saboda an ga 'yan siyasa, manya-manyan 'yan siyasa na cikin Iraq suna kama kamun wasu 'yan siyasa da suke goyon bayan Iran. Kun gane, dama yanzu Iran tana, Amurka tana shirye-shiryen yadda za ta yi ta mamaye Iran, ta tura ga sojoji. To tana so ta yi amfani ta hanyar Iraq.
Don ta tura dakarun sojoji su shiga Iran a yaƙi ta ƙasa, abin da ake shirye-shiryen yi. To shine jin haka shine Iran ta kai hari embassy ɗin Amurka da ke can cikin Baghdad. A wannan bidiyon da kuke gani za ku ji ma ƙarar saukar su drones ɗin lokacin da suke hawa, suke tafiya, suke darga a cikin embassy ɗin, drum dum dum dum. Za ku ji suna ana yi embassy ɗin lugudan wuta. Shi ba Baghdad fa da kuke gani fa, embassy ɗin Amurka na Baghdad ba yana ɗaya daga cikin embassy wanda yake da mugun tsada kuma ake mugun bashi tsaro. Akwai sojoji a gurin tabbas, amma wannan warning ce fa Iran ta nuna wa Amurka fa ta cewa fa to a shirye fa muke fa, duk ta inda kika bullo mana ma za mu bullo miki, baki saki abin da kike ga dama ba a cikin Iraq, saboda har yanzu Iran da Iraq suna da yarjejeniya ta security mai ƙarfi kuma suna da zumunci mai ƙarfi. Tun bacin kifewar gwamnatin Saddam Hussein, Iran sun samu kusanci mai ƙarfi tsakaninsu da Iraq. Kasancewa Iraq Sunni ne, amma su ma suna da Shi'a a cikinsu, amma to akwai zumunci mai ƙarfi sosai tsakanin Iraq da Iran. To shine Amurka take ƙoƙarin za ta yi amfani da manyan 'yan siyasan cikin Iraq ta san ta yadda za ta zo ta aje sojoji a ciki, ta tura su cikin Iran su je su mamaye Iran ta ƙasa. Abin da suke shirin yi kenan. Shine to Iran ta tura musu wannan saƙon cewa fa wannan warning ne muka yi miki, kuma ta ji warning ɗin nan. Yanzu za mu saurari mai Amurka za ta ce game da haka.
Gwamnatin Tinubu za ta karɓi kuɗaɗen haraji a hannun 'yan Najeriya har sama da naira tiriliyan 2.5. Wato sama da naira tiriliyan 2 da biliyan 500 a hannun 'yan Najeriya ne da suke fama da fatara da talauci da rashin tsaro da jahilci da rashin lafiya, hanyoyi da rashin abubuwan more rayuwa. Wannan labari ne da ya ja hankali na. Muke samun rahoto, wato a jaridar BBC ta ruwaito cewa gwamnatin Najeriya ta jaddada aniyar ta karɓa harajin sama da naira tiriliyan 2.5 a hannun 'yan Najeriya a cikin wannan shekara ta 2026 ɗin da muke ciki. Kamar yadda kuka sani, wannan shekara ta 2026 ita ce shekarar da talakawan Najeriya suke cikin matsanancin rashin tsaro, matsanancin matsin talauci da rashin tattalin arziki, matsanancin rashin ilimi da jahilci, matsanancin rashin abubuwan more rayuwa da hanyoyi, matsanancin kwanciyar hankali da rashin lumana da ke faruwa, yanda ake kama mutane masu hitowa suna kalubalantar gwamnati, sannan suna faɗin albarkacin bakinsu akan halayen da suke ciki na fatara da rashi da kuncin rayuwa. Wanda a ɓangare guda ita kuma gwamnatin ta Najeriya tana ƙara daɗa aniyar ta an sama da tiriliyan 2.5, wanda ita kuma a ɓangare guda gwamnatin tana shirin karɓar sama da naira tiriliyan 2.5 a hannun 'yan ƙasar a matsayin harajin da za a karɓa na cikin gida. Wato a wurina da wurinka da wurinta da wurin mai kosai da wurin mai ganda da wurin mai kaza kaza, masu cikin gida dai, ba wai abin da ake shigo su ba. To abin da muke tambaya anan shine, wace irin hanyoyi ne su kuma gwamnati suka farfado ma al'umma da su domin su samu kuɗaɗe da har za a tatsa wa'innan kuɗaɗen shigan a hannunsu? Shine wa'innan dai dokokin harajin da aka rattafa ma hannu, wa'inda muka fito muna ta Allah wadde da su a shekarar da ta gabata. To su ne dai ta su ne ake so a ƙara tsoko tsotso jinin al'umma da wa'innan kuɗaɗe domin biyan buƙatar gwamnati. Wanda kowa ya sani gwamnati, al'umma suna kokawa da shiraruwanta, sannan kuma al'umma suna Allah waddai da wasu matakai da gwamnatin ta Najeriya take ɗauka, saboda 'yan ƙasar sun yi imani da cewa wa'innan matakan da gwamnati ke ɗauka ba su bane za su kawo masa sauƙi da salama wato a cikinsu. Babban abin da 'yan talakawa suke buƙata shine a mai da tallafin man fetur, sannan kuma a sauke farashin kayayyaki, sannan a tabbatar da samun tsaro, wanda dukansu babu wani abu guda daga cikinsu da gwamnatin ta shi Asiwaju Bola Tinubu ta jaddada ma 'yan Najeriya ko kuma ta samar masu. Babu tsaro, babu tallafin man fetur, sannan babu sauƙin abubuwa. Haka nan dai ake ci gaba da rayuwa. To amma ita kuma dole buƙatar gwamnati sai ta biya, ta karɓa kuɗaɗe haraji daga wurin 'yan ƙasa. Shin a ganin ku wa'innan kuɗaɗen haraji da za ku bayar, shin har ga Allah za ku ba da su ne domin ci gaban ƙasar ku, ko za a ƙwace su ta ƙarfi ne domin amma ku ta ƙarfi babu yanda za ku yi? Mu haɗa ku a comment section. Allah ya samu dace. Na gode. Suna na John Tech.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Amurka ta yi rashin imani. Wannan bidiyon jikar Imam Ayatollah Khamenei ne, watan ta 14 a duniya gabaki ɗayan ta kwata kwata ba ma ta san me jin daɗin rayuwa ba, ta taso ba, ba ta sanya wahalar rayuwa take ba, ta sanya kurin azabar mutuwa ta sani, duk da cewa mun san shahada ta. Yanzu fa wani dan Sunni fa idan ya ji fa, ko wani musulmi da yake adawa da shi ya ji fa labarin kisan da aka yi baiwa Allah nan, sai ya murna. Wallahi na rantsa da girman Allah sai ya murna. Bata ji bata gani ba, tana ɗaya daga cikin waɗanda attacking ya faru da su lokacin da aka farma Imam Ayatollah Khamenei, yana tare da jikarsa. Wannan tana ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin harin da Amurka ta kai wa Iran, ta je kai hari gidan Imam Ayatollah Khamenei. Wannan ita sha waɗanda suke ta ɗaukar hankalin al'umma idan duniya gabaki ɗaya. Bidiyon ta sai trending yake ta. In ka ga bidiyon nata dole ya baka tausayi wallahi Allah, abun ma sai ya saka maka zubar da hawaye. Na rantsi da girman Allah. Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Shi ma Imam Ayatollah Khamenei, Allah ya jikansa, Allah ya gafarta mata. Allah ka ci gaba da kare musulmai, ka ci gaba da ba su. Amin. Nagode.
Nasarallah kenan, Houthis sun fitar da gargaɗi, sun fitar da wani cewa za su farma Israel da ma Somalia. Ba kawai Somalia da muka sani da ke cikin Afirka ba, akwai wani yanki da aka yanke shi mai suna Somaliland, wanda ma yanzu haka ma sun buɗe ofishin jakadanci a Somaliland, kuma ita ma Somaliland ta je ta buɗe ofishin jakadanci a cikin Israel can Jerusalem. Abin da ke wakana kenan. Za su yi amfani da Somaliland, su ƙasar 'yan mamaya su yi amfani da Somaliland su ajiye sojojinsu a ciki. Kun gane ta yadda za su ringa farma Yemen. Kun san dai Yemen ne inda su Ansarullah suke, Nasarullah, su Houthi, su wane ne wanda suke hannun gurin nan. To za su yi amfani da wannan gurin ne su dinga kaiwa Yemen hari. Kun san Yemen suke da iko da Bab al-Mandab, menene wannan kusan shi ma magudanar ruwa inda ake fitar da man fetur na Saudi Arabia. Kun kusan man fetur na duniya yanzu haka. To in dai Yemen suka kulla wannan hanyar nan, ha ha, inna lillahi, a nan ne kai wannan wahalar da aka sha ta man fetur da tsada-tsada nan da aka sha, zaka san cewa ba komai aka yi ba. Na rantsi da girman Allah, ba komai aka yi ba. Yemen su suke da iko da wannan gurin nan, kuma Yemen suwaye suke taimakon su, suke ba su kayan makamai da abubuwa da technology? Iran ce take ba su, ƙarƙashin ikon suke abin da Iran ta ce musu. Shine abin da ke wakana. Abin da ya sa Yemen har yanzu bata fara yaƙa Amurka ba, suna da sun je teburin sulhu tun a kusan 2025 ne, sun taɓa zuwa teburin sulhu wanda ba za su zo tun da Amurka ba far musu ta yi ba, ba zai su shiga yaƙin direct ba. Shine abin da yake riƙe su. Amma ba su san cewa ba wannan abin zai canja ba, tunda Amurka ita dama ba ta da mutunci kwata-kwata idan duniya, ba ta magana da shi. Sa yanzu Amurka ba ta takali Yemen ba, saboda ta san me zai faru ne. An kulle Hormuz, an kulle Bab
da kuma Bab al-Mandab.
Inda aka kulle shi, tabbas tattalin arzikin duniya ya shiga uku sosai. Kuma inda za a fi jin wannan azabar a ƙasashen Turai ne ma, musamman ma Amurka za su ji ciwon wannan abu. To shine Nasarullah Houthis suka ba da gargaɗin cewa in dai Israel bata daina aje dakaranta ba a Somaliland, to za ta shiga cikin yaƙin nan, za ta farma Israel kuma za ta farma Somaliland. Somaliland ba wani girma ne ma da shi ba. Wallahi suka raba masa makami mai linzami kamar guda 200, sun gama da wannan land ɗin nan gabaki ɗaya. Wai su ma amma Somaliland din su ma suna ji da kansu a matsayin musulmai, ƙarya suke. Irin yan piracy ɗin nan ne, yan ruwan nan da suke kwacen mai, irin su ne aka ga saboda suna da makamai aka zo aka ba su yanci a cikin wani yanki da ke Somalia, saboda Somalia yanzu babu wani gwamnati wacce take da ƙarfi, ko ma menene za a iya shiga a yi. Aka ba su wannan yancin, shine ake amfani da su a matsayin musulmai ne, su ma sun yarda da ƙasar Israel har da buɗe ofishin jakadanci. To wallahi ƙarshen su ya zo, saboda Yemen ta fitar da gargaɗi cewa inda ba su daina ba da haɗin kai ga Israel ba, to tabbas za su ji a jikinsu, kuma wallahi za su ji. Yemen ba sa wasa, su ma kuna ganin su, su ne mutane waɗanda suka shafa shekaru Saudi Arabia tana musu kisan gilla, amma har yanzu ba ta ƙarar da su, kun suna nan a yadda suke. Kai, Saudi Arabia kuke gani ba ko ha.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda wato na san ana ta kawo rahotanni dangane da wani irin yanayi na duniya take samun kanta a ciki, wani irin canjin yanayi mai wahala sha'ani. Mu kanmu daga nan Afirka, ko in ce daga nan Afirka dai, mun samu wani yanayi mai zafi, wani yanayi na zafi wanda aka jima ba a ji shi ba, kuma har muka ta kiraye-kiraye da shawarwari a lokacin kafin saukar ruwa. Allah muna ma godiya da ya wannan yanayi ya muka fitar daga cikinsa. To wannan yanayi ya ci gaba da wato faɗuɗuwa a yanayi a ƙasashe da yawa na duniya. A halin da ake ciki, ƙasar Faransa wannan yanayi ya masa zafi matuƙa. An samu wani zafi mai zafin zafi wanda a tarihin suna ganin cewa sun yi shekaru, wasu suna ganin an fi shekara 150 ma ba a ji irin wannan zafi ba a Faransa. To a yanzu dai haka wannan zafi yana ci gaba da bunƙasa sosai, kuma yana ci gaba da kashe mutane. Don a yanzu rahoton da muke samu daga hukumar lafiya sun tabbatar da cewa kusan mutum 2,000 ne suka mutu a cikin wannan bala'i na zafi da ake Faransa ke fuskanta. Zafin ya kai yanayin da ba za su iya ɗauka ba. A duk wani abu da ya shafi harkar samar da sanyi kamar esuna da sauransu, duka an siye na kantuka, ana ta odoji, har oda ta sama ake yowa saboda a samu damar wato yanayi mai kyau. Wasu mutane suna shiga irin fridge ɗin nan don su samu afuwa a supermarket, suna kwashe kaya suna shiga cikin fridge don su samu damuwa, don su samu rayuwa mai kyau. Abubuwa da yawa, wasu abubuwa suna ta ƙonewa, Kyamarori da wasu na'urori na gwamnati duk suna kamawa da wuta saboda zafin ya wuce yadda su suke. Wato an san Europe tana da sanyi ƙwarai da gaske, to sai kuma aka canza musu da yanayi na zafi. Kuma ko da zafin bai kai irin yadda wato mu muke iya jurewa ba, to zai kasance su sun da ba su saba da shi ba zai zama musu matsala. A wannan zafin ana cewa ya kai 45, 42, 43. To ina ganin mu har 44 da biyar ma an mana a lokacin da wannan zafin ya yi zafi. To amma dai mu mun iya rayuwa saboda mun saba da wahala, amma su da dama yanayin su na sanyi ne, to dole su ta mutuwa saboda yanayi na wato rashin sabo da ba su saba da shi ba. Kuma an ga wata iriyar tsawa tana wato har ta fara ƙoƙarin attacking ɗin wannan wato wannan bene nasu ko kuma wannan katuwar gada ta Faransa mai tarihi. Da yawa abubuwa suna ta faruwa waɗanda an kasa gane dalilin faruwarsu. A ƙasar Venezuela kuma ita ma an samu wani yanayi mai wahala, shi ma an ga sama ta yi jajir, kuma yanayi ya canza, zafi ya ƙara ƙaruwa, garin ya zama yi dum haka, tare da samun wata wato hatsabibiyar girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske wacce ake ganin kamar tana da alaƙa da canjawar yanayi. Gari ya yi jajir, ya ja yadda kasan jahannama, gashi nan jajir. Wato abubuwa suna ƙara canzawa, abin da yake nuna lallai duniya akwai wani abu da yake canzawa, akwai wani motsi da yake faruwa a wannan duniyar. A gefe guda kuma a ƙasar California shi ma an samu wata girgizar ƙasa wacce take linked da ita Venezuela, amma yankin California shi ma an samu wata girgizar ƙasa da take da ma'aunin 5.7 a ma'aunin magnitude na ƙasa. Saboda haka shi ma wato girgiza ce mai nauyi wacce kusan za a iya cewa ba a taɓa jin irinta a wannan yankin ba. Akan samu girgizar ƙasa 3 point wani abu haka kamar wancan lokacin, amma dai ta kai 7, ta kai 5.7, an jima ba a ji irin wannan girgizar ƙasar ba, da kuma yanayi da yake canzawa su ma a yankin California ɗin. Saboda haka yanayi ka suna ta canzawa a gurare daban-daban. Haka a yankin Larabawa shi ma ana samun wannan canje da yana ta yanayi na canzawa ƙwarai da gaske. Kamar wato yadda ake kallo, wani yanayi ne da dama tuni masana sun bayar da wato masaniya akan cewa yanayi zai zo. An ga yanayi irin wannan, to ana ganin cewa akwai wasu baƙaƙen ranaku da duniya take fuskanta, ma'ana akwai wasu ababe marasa daɗi da za su faru a duniya, wanda hakan ke nuna cewa wasu ranaku ne marasa kyau wanda za su fuskanta, za a fuskanta. Abin da dai muka sani shine a ruwayu sun tabbata mu a musulunci, lokacin da aka kashe Imamu Husaini haka sama ta koma jajir. Sanda aka yanka Imamu Husaini a wannan wuni, to haka sama ta yi kamar za ta yi kuka, kamar za ta zubar da ruwan jini, haka sama ta yi jajir. To kuma ga lokaci ya yi, kuma abubuwa irin wayannan suna ƙara maimaituwa, abin da yake nuna lallai akwai wani abu da yake shirin faruwa a wannan duniyar. Hatta waɗanda ba su da addini sun ƙi yadda da cewa wannan abin ha kawai ne, lallai suna ganin cewa akwai wani abu da yake shirin faruwa, akwai wani abu da ke shirin faruwa, akwai wani abu da ke shirin faruwa a wannan duniya. Kuma wannan changes ɗin za su ci gaba da bayyana. Dama akwai abubuwa da yawa da ake faɗa cewa in aka samu irin waɗannan canji na yanayi, alamomi ne da suke suna daga cikin alamomi da al'umma za su lura da shi domin nuna alama da kuma nuna cewa zuhurin Imamu Mahdi yana approaching. Saboda haka idan mun kalli shi ta wannan fuskar, zai zama wannan lokaci ne da kamar yadda suka faɗa, wato dark days ahead, baƙaƙen ranaku da suke taso musu, to suna taso musu insha Allahu. Wannan baƙin zalunci da yake faruwa a wannan duniya, Allah zai kwaranyar da shi, jinayensu ne zai kwaranya, jinayensu ne zai kwaranya, Allah zai ƙarar da su. Za a duniya da samu aminci da samu lafiya. Wannan ja zai washe koma fari cikin iska mai daɗi, al'umma su rayu cikin aminci, al'umma su rayu cikin yanayi mai daɗi. Saboda haka in mun kalli wannan ma'anar, ga abin da take nunawa. Idan mun kalli ma'ana ta biyu kuma, ana ganin cewa wato attack ne ko kuma wato Yahudawa ne, tunda sun samu damar mallakar wato yanayi da za su iya samar da girgizar ƙasa, kuma sun samu damar mallaka na yadda za su iya sarrafa wato sararin samaniya, ya zama cewa sun samar da guguwa ko sun samar da ruwa ko sun samar da wani abu, kamar yadda duk already mun yi wayannan bayanin. Saboda haka suna firgita duniya ne. Kamar mun kalli magana da Netanyahu ya faɗa, idan Amurka, idan Isra'ila ta janye daga cikin Amurka, to Amurka za ta bushe, za ta bushe kuma za ta ɓace, ma'ana ta rushe gaba ɗaya. Saboda haka kamar Yahudawa suna nuna ƙarfinsu kuma suna nuna za su iya halakar da duniya idan har su mabukatunsu ya halaka. Jama'a, sani cewa lallai ciwo suna, kamar yadda muka sha faɗa cewa suna shirin kawo ciwo a wannan duniyar. Wallahi tallahi, shirin da suke yi na kashe al'umma ba ƙarami ba ne ba. Sun shiri na kashe biliyoyin mutane, miliyoyi za su kashe, za su kashe mutane da yawa, za su kashe miliyoyi a Rasha, za su kashe miliyoyi a Afirka, za su kashe miliyoyi a China, za su kashe miliyoyi a Iran, za su kashe miliyoyi a manyan ƙasashe da suka yi musu turjiya. Za su rage adadin mutanen duniya, za su yi ƙoƙarin rufe duniya, za su yi ƙoƙarin lockdown ɗin duniya fiye da yadda suka sha faɗa. Dama sun sha maimaita cewa lallai duniya ta fuskanci rufewa, za a yi lockdown wanda ba taɓa yinsa ba, za a yi mutuwar da ba taɓa yinsa ba. Bill Gates ya sha maimaita wannan magana cewa next lockdown da za a yi zai ninninka wanda aka yi, next mutuwar da za a yi za ta ninninka wacce aka yi, saboda virus da suka samu, cututtukan da suka haifar, in suka sake su a duniyar nan, lalle masifa ba karama bace ba. Iya daga cikin dalilin da Jamhuriyar Musulunci ta yi la'akari da shi cewa mu Afirka muna fama da yanayi mara daɗi na sha'anin wato harkar kiwon lafiya. So suke ta ƙoƙarin cewa ya za a yi ta taimaki mutanen Afirka, musamman mutanen Najeriya, musamman mutanen arewacin Najeriya, da gina musu cancer center, wanda suru wannan cancer center din, saboda an san ciwon da za a saka ba normal virus ba ne, virus ne wanda daga ƙarshe zai koma kansa. Kuma kansan nan suna ƙara yawanta, suna ƙara girmanta, suna ƙara adadinta, wanda za su yaɗa ta a ko'ina, mutane su ta mutuwa, tunda har yanzu ba a samu, ko in ce ba a fitar da maganin ta officially banda wanda Rasha take ƙoƙarin vaccine take ƙoƙarin samarwa ba, don ƙoƙarin yaƙar su idan wannan bala'in ya zo. Amma ku sani jama'a, idan sun kunno bala'in fa, sai ya taɓa mutane da yawa gabanin a kai ga wannan abin nan din. Shi yasa Iran suke ƙoƙarin ya za a yi su taimake mu, mu da muke da rarraunar wato healthcare system, tsarin kiwon lafiya, ya za a yi su taimaka mana da gina mana santocin nan na kula da cancer center ɗin nan, kyauta za su gina mana. Amma saboda wato rashin kishi na shugabanninmu, saboda rashin kishi da mai da hankali kan abubuwan da ya dace, da ƙoƙarin rashin kula da me siyasar duniya take ciki, da yawansu ba su damu da me duniya take ciki ba. Sun fi damuwa da mulkin su, sun fi damuwa da me za su samu, sun fi damuwa da abubuwansu kawai. Amma irin wayannan damammakin su zo, yau da Faransa ce ta kawo wannan abin da ta sun karɓe, yau da Ingila ce ta kawo wannan abin da ta sun karɓa, yau da Amerika ce ta kawo da ta sun karɓa. Amma da yake Jamhuriyar Musulunci ta kawo, gashi nan sun yi banza da shi. Kuma abin tsoron, abun gudun, sai lokacin da lokaci ya ƙure za a ɗora hannu ana wayyo Allah, mutane suna ta mutuwa, rasa yadda za a yi da su. Amma dai lalle wannan al'umma muna da wani Ubangiji da yake kare mu. Za mu koma ga Allah, mu ci gaba da addu'a kawai, abin da za mu iya kenan, tunda ba mulki a hannun mu yake ba, mulki yana hannunsu, su kuma ba su damu da abin da muke ciki ba. Mu ta addu'a, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu mafita, ya kawo mana agaji irin yadda ya taimake mu a coronavirus ta kasance ba ta yi mana tasiri irin yadda suka so ba. To Allah ya taimake mu, ya ikonsa, ya kasance mun samu afuwa daga gare shi, mun samu mafita daga gare shi daga irin wannan masifu da suke fuskantar duniya. Lallai a wayannan su ne mahanga, ko in ce madubi guda biyu da aka yi amfani da shi wurin fassara wannan yanayi da duniya take ciki, ko dai ya zama wancan yanayin ne, ko kuma ya zama wannan, ko kuma ya zama duka gaba ɗayansu za su iya faruwa. Allah subhanahu wataala ya riko da hannayenmu, ya riko da hannayenmu, ya riko da hannayenmu, ya ba mu.